A yanzu-yanzu an bayyana cewa taron mamaye ofishin jakadancin ƙasar Amurka wanda matasa a ƙasar Iran suka aiwatar ya zama wani babban jigo wanda ya kafa ɗambar juyin juya hali a ƙasar ta Iran, a cewar Ali Khamenei. Wannan rahoto ya kasance rahoto na jarida, baya nufin goyon bayan wani ko wata ƙungiya, face bayyana abubuwan da manyan kafafen watsa labarai na tarayyar duniya da nan gida suka wallafa domin haska abubuwan da suke faruwa a ƙasar Iran akan takaddamar diflomasiyya. Rahoton ya mai da hankali gurin haska abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya a yayin gudanar da wani babban taro a ƙasar Iran sakamakon tunawa da mamaye ofishin ƙasar Amurka da ya gabata a lokacin fara juyin juya halin na ƙasar ta Iran. Ali Khamenei, jika ga jagoran juyin juya halin ƙasar ta Iran Ayatollah Khamenei, ya bayyana cewa mamayar da matasan ƙasar ta Iran suka yi wa ofishin jakadancin ƙasar Amurka a cikin shekarar 1979 shine babban abin da ya kawo ɗan ba na sake ƙarfafa Iran a wannan lokaci da muke ciki. Jika ga jagoran ya bayyana cewa zikakuranci da halin jarumta da matasan suka nuna shine ya kawo halin da ƙasar Iran take ciki a yau na tsaro da kuma ƙarfafa sakamakon sadaukarwa da matasan ƙasar ta Iran suka aiwatar tun a wancan lokaci. Khomeini ya bayyana cewa ba tare da wannan sadaukarwa ta matasa ba, da izuwa yanzu ba za mu samu jamhuriyar musulunci ta Iran ba. Ko da ma mun same ta, za ta kasance ba ta da makamai masu linzami waɗanda ake tinƙaho da su a faɗin ƙasar a wannan lokaci. Jika ga jagoran ya bayyana cewa al'umma ce ta nuna sadaukar da kai tare da nuna kishi ga ƙasa gurin ƙwace ofishin jakadancin na ƙasar Amurka, wanda a halin yanzu shine sanya ƙasar Iran a cikin ƙasashe masu mallakin makamashin makami mai linzami, inda ya bayyana cewa ba ƙasar wannan al'amari da ya gudana tsakanin matasan Iran da ofishin jakadancin ƙasar Amurka shine ya haska cewa ba ƙasar Amurka ce ke nuna yankewa abin da zai faru ga ƙasar Iran ko wata ƙasa a faɗin duniya ba. Khomeini ya bayyana wani al'amari a matsayin wani jigo kuma ginshiƙin ci gaban da ƙasar Iran take tunƙaho da shi na ƙarfin soja a halin yanzu tare da jagorantar makamai masu linzami, wanda ya bayyana al'amarin a matsayin wani babban ci gaba ga al'ummar ƙasar Iran gaba ɗaya. Jika ga jagoran ya ci gaba da cewa har sai da makamanmu suka kai ga guraren da maƙiyanmu suke, sannan duniya suka fahimci kima da kuma darajar abubuwan da muke sarrafawa a cikin gida. Wannan furici ya zo a daidai lokacin da ƙasar Iran take ta ƙoƙari gurin tabbatar da mai da hankali a fannin kima da kuma kare fasahata a cikin gidan ƙasar ta Iran, a lokacin da tarayyar ƙasashen yamma ke ci gaba da ƙaƙabawa ƙasar manyan takunkumai don ganin cewa ƙasar bata kai gurin take so ta kai ba. Masana a faɗin ƙasar ta Iran na fassara kalaman jika ga jagoran a matsayin wani abu da ke yunƙurin farfaɗo da ƙarfin gwiwa da kuma juriya ta juyin juya hali a faɗin ƙasar Iran, musamman ga matasa a wannan lokaci. Wanda aka bayyana da ginshiƙin manufofin jagoranci da kuma mai da hankali na Iran tun bayan gabatar da juyin juya hali a shekarar 1979. Wannan rahoto ya kasance rahoto na jarida, baya nufin goyon bayan wani ko wata ko kuma wata ƙungiya, face an gina shi bisa sahihan rahotanni da labarai wanda manyan kafafen watsa labarai a faɗin duniya na ciki da wajen ƙasashe suka wallafa.